Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Idan muke karanta muku littafin Kadangarwa wallafar Slimzi. Kamar an tsikar Amina ta fito daga gidan, ta nufi gate ɗin gidan, tana ta waige-waige, tana budewa ta ga Ahmad a tsaye. Yana ƙoƙarin leƙowa, murmushi yayi ce, "Ya aka yi kika san nazo?" Amina ta yi dariya ta ce, "Bugun zuciyata na ji ya sauya. Da zarar na ji hakan na san kai ne a kusa da ni kake nema na ko kake buƙatar kasancewa tare da ni." Tana magana fuskar ta ɗauke da damuwa. Tausayin Amina ne ya kama Ahmad ya ce, "Aminatu, akwai damuwa a tattare da ke, ga ta nan ina ganin ta ƙwayar idanunki. Ma'ana dai an takura miki a nan mako." Take ta ji hawaye sosai ya zubo mata, ta yi kewarsa, tana so a ce ko da yaushe yana kusa da ita, sai dai ba ta da gatan hakan. Ta girgiza kai, ya ce, "Ba kya yi min ƙarya, don haka ki fara daga yanzu kin ji." Ta waiga tana waige-waige, babu kowa. Ta matsa ta ce, "Shigo mana." Ya ce, "Babu matsala." Ta jinjina masa kai, ya kalli motar Yaya Abba ya nuna mata da ido ya ce, "Ba na so a zo ana wulaƙanta ni." Ta girgiza kai ta ce, "Na tabbatar suna sama, ba zai fito yanzu ba." Ahmad ya yarda da maganar ta sannan suka shige. A ɓangaren Alhaji Sunusi kuwa, yana isowa ya samu Sareza da ita, ya sa aka shigar da ita cikin ɗakin. Ajuji bin ko ina take yi da kallo. Ta cije leɓe tana bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo. Alhaji Sunusi ya daka mata tsawa ya ce, "Ke kin san ni?" Aljanar Amina ta girgiza masa kai, yayi hamdala sannan ya ci gaba da magana ya ce, "Ke ina ce, ina iyayenki?" Ta ƙi yin magana, ya ƙara tambayar ta, ya fusata sosai, ya ɗaga hannu zai kai mata mari, ya ji hannunsa ya ƙage, ya kalli hannun nasa ya kalle ta kafin ya ce, "Ke wace ce?" Ta ƙi yin magana tana ta famar rufe idanuwanta. Alhaji Sunusi ya sauke hannuwansa da ya yi masa kamar dutse, nan da nan ya koma gefe ya ce, "Ina ga yarinyar nan kamar Bafulatana ce, ba Hausa take ji ba, daga daji take. Ina ga ba wacce nake zargi ba ce, na yi tunanin 'yar da ke cikin matar Alhaji Ibrahim ce ta rayu. Wallahi da sai na kashe ta kamar yadda na kashe iyayenta, sai na batar da ita kamar yadda na bi matar na kashe ta da hannuna." Ajuji ta buɗe ido tana kallon sa, idanuwanta suka sauya kala. Wannan mutumin da ya kasance mijin kanwar matar da Amina ke aiki a gidansu shine ya kashe iyayen Amina kenan? Wato shine dalilin da yasa kenan yasa a sato masa Amina dan ya kashe ta kamar yadda ya kashe iyayenta. Ta yunkura ta miƙe, suna ganin ta miƙe suka juyo. Alhaji ya ce, "Riƙota." Da sauri Reza ya yi kanta, ta miƙe hannuwanta sambal. Ta dakatar da Reza. Take ya ji ya kame a wajen, gaban Alhaji Sunusi ne yanke ya faɗi, tana bin sa da wani kallo, tunanin abin da za ta aiwatar masa take yi, sai dai ba ta so hakan ya kasance. So take yi ɗansa Abba ya kama shi da hannunsa. Ta yaya Abba zai gano hakan? Ta yaya Abba zai miƙa wa hukuma mijin ƙanwar mamansa don a ƙwato wa Amina 'yancinta? Sai kawai ta rikida ta koma kadangarwa sharɓeɓiya, ta kafe Alhaji Sunusi da ido, shi ma ita yake kallo, jikinsa sai rawa yake yi. Ya soma magana bakinsa na karkarwa yana faɗin, "Ki yi haƙuri, ban san ke ɗin aljana ba ce." Tsiti yayi ganin kadangarwa na kallon sa, hawaye na fitowa daga idanuwanta, sai kawai ta kaɗa bindinta ta ɓace. Hankalin Reza da Alhaji Sunusi ya yi ƙololuwar tashi, dukkaninsu tsoron motsawa suke yi daga inda suke. Amina kuwa sun sha hirarsu da Ahmad, ta rako shi bakin gate ɗin gidan suna magana. Ya ce, "Yauwa, gobe zan je ƙauyen Kora, ina so idan na samu nasara ba zan dawo ba sai an ɗaura min aure ni da ke Amina." Kallonsa ta yi gabanta ya faɗi, ta girgiza kai da sauri ta ce, "A'a Ahmad, a'a ka bari, ba yanzu ba." Wani kallo ya yi mata ya ce, "Ba yanzu ba kamar yaya?" Ta kiɗa masa kai, ransa ne ya ɓaci sosai ya ce, "Ashe dama ba so na kike yi ba?" Kasa magana ta yi, ganin haka ya sa kai ya fice, tana ta kiransa amma kowai genta bai yi ba. Ta roga da gudu ta yi cikin gida, a falo ta tarar da Habib ya zo, san bata ga shigowarsa ba. Turistai tana kallon yadda yake cin abinci yana wa Abba hira, sosai yake satar kallon Samiha suna kashewa juna ido. Amina ta cije leɓanta ta yi ɗakinta, Abba ya bi ta da kallo, a ransa ya ce kamar tana cikin 'yar damuwa. Tana shiga ta yi tozali da Ajuji, yanayin da ta ganta ya sa ta tsorata matuƙa, ta ja baya. Ajuji a sufar kadangarwa kuma ga hawaye tana yi a idanuwanta, to hawayen na menene? Kalamina take yi ta kasa magana. Shi ko Alhaji Sunusi gabaki ɗaya rikice yake, shikenan yayi gamo da aljana. Dole ba gida za shi ba, gidan malaminsa zai tafi, ba zai rasa masaniya akan wannan halittar da ya ɗauko ba. A su kwana ya baro gidan, tuƙi yake yi amma san baya ganin gabansa. Minti minti yakan kalli gefensa ko zai ganta, ko kuma ya waiga bayansa tamkar wanda ya samu taɓin hankali. Bai zame ko ina ba sai gidan malaminsa, can wata unguwa mai nisa mai kama da ƙauye. A wajen gari yayi fakin motarsa ya fito ya shiga ciki da ƙafarsa. Gida ne cike da almajirai, Alhaji Sunusi ya shiga, wani ko ba a faɗa maka ba yanda almajirai ke ta karatu Zai tabbatar maka da hakan. A haka yake ratsa su yana wucewa cikin tashin hankali da ɗimuwa, wanda duk gaisuwar da suke yi masa bai ma san suna yi ba. Haka yake ratsa lungun har ya isa wata ƙofa. A bakin ƙofar ya yi sallama cikin wata irin murya mai cike da ruɗewa ya shiga, bai jira ba shi izini ba. Malamin sana zaune akan bozo da zabgegen carbi a hannunsa. Yana ganin Alhaji Sunusi ya washe baki ya ce, "A Alhaji, lafiya na ganka cikin wannan yanayi?" Girgiza kai Alhaji Sunusi ya ce, "Ina fa lafiya malam, na ɗauko aljana ba tare da sani na ba. Shine na zo malam ka taimake ni ka bincika, ka yi bincike akan wannan al'amarin. Gashi asiri na yana gab da tonuwa na kashe ubangidana da na yi, wanda ka san maganar." Malami jinjina kai ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, bari mu bincika mu gani, ina zuwa." Ya juya gefen sa ya ɗauko tire na ƙasa mai laushi wanda yake yin duba da shi, sannan ya ɗauko wani baƙin carbi ya miƙa wa Alhaji Sunusi ya ce, "Ɗauki guda ɗaya." Jiki na rawa ya ɗauka, nan malami so mazanen ƙasa yana zagaye carbi a kan ƙasar, yana yana gogewa yana sakewa. Kusan minti 15 duk ya jige da gumi ya ce, "Tabɗijan, gaskiya Alhaji akwai matsala gagaruma." Alhaji Sunusi ya gyara zama kamar ya fashe da kuka, cikinsa ne ya murɗa, ya ji wani fitsari ya cika masa mara, bakinsa na rawa ya ce, "Malam, don Allah ka taimake ni, wai me ya faru, me ka gani ne?" Malami girgiza kai ya ce, "Matsala na gani, wadda ke tunkaro ka, wanda kai ne ka janyo ta da kanka. Da baka sa an nemi ɗauko yarinyar nan ba, da haka bata faru ba. Kafin a gano kai ne makashin iyayenta sai sun sha wahala, amma gudun tonon asirinka ya sa ka yi hakan, wanda shine sanadin aljanar take tare da yarinyar ta biyo ka, wanda kadangarwa ce." Alhaji Sunusi ya jike da gumi sharkaf, yadda jikinsa ya jike ya sandare a zaune kusan sakan 30. Malami ya ci gaba da magana da faɗin, "Tabbas yarinyar da ka gani yar uban gidanka ce, wadda ita ce za ta zama silar tonon asirinka. Yanzu haka tana cikin danginka dumu-dumu." Ya gyara zama ya ce, "Malam, don Allah menene abin yi? Ka taimake ni malam, daga ₦1 zuwa miliyan 10 zan iya mallaka maka ita, in dai asirina ba zai tonu ba, sannan za ka raba ni da wannan aljanar." Malami jinjina kai ya ce, "Raba ka da wannan aljanar abu ne mai sauƙi kuma mai wahala, amma in dai abin da na baka kayi ba tare da wata matsala ko ka manta ba, to tabbas ko ta bibiye ka ba za ta same ka ba." Ajiyar zuciya Alhaji Sunusi yayi, hankalinsa ya dan kwanta, amma san ba shi da nutsuwa. Nan malam ya so mai masa bayanin abin da za a yi. A ɓangaren Amina kuwa hawaye ne sharkaf ya cika idanta bayan Ajuji ta gama yi mata bayanin ta samo makashin iyayenta, sai dai ta ki faɗa mata wane ne makashin iyayen nata, ta dai tabbatar mata da cewa tana kusa da shi. Ajuji da ke tsaye rabi kadangarwa rabi mutum tana kaɗa bindi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ni uwarki ce, babu abin da ba zan yi ba ganin na kwato miki haƙƙinki. Zan iya azabtar da shi ta hanya daban-daban, na haukatar da shi har sai ya magantu ya fito ya faɗi shi ne ya kashe miki iyaye. Amma na fi so hukuma ta kama shi ta nuna sha idon duniya cewar ga abin da ya aikata wa ubangidansa saboda cin amana." Motsin za a buɗe ƙofa ya sa Ajuji ta ɓace. Amina ta bi inda take tsaye da kallo, Samiha ce ta bankaɗo ƙofar ɗakin ta shigo, tana sanye da wasu kaya shara-shara, riga da wando kamar na bacci, kamar kuma ba na bacci ba. Ta zube gashinta a kafaɗarta, ta ce, "Awo, nan kika zo, to kukan me kike yi? Kin fara kuka ko tun kafin ki shigo hannuna ko?" Samiha ta karasa shiga cikin ɗakin tana waige-waige, kada Abba ya jiyo ta. Ta sakar wa Amina rankwashi a tsakiyar kai, wanda take ta ji wani irin azaba tun daga tafin kafarta har zuwa kwakwalwarta. Ta sa hannu ta dafe kanta tana kallon Samiha, ta ce, "Kaɗan ma kika gani, an faɗa miki ke ɗin zaki iya tona min asiri ne kuma asiri na ya tonu. Na riga da na cinye zuciyar Abba kuma na zuba masa takare ya ci a cikin abinci. Babu abin da zai iya yi min, ko cewa zaki yi kin ganni da ubansa a kwance a gado ɗaya, munafuka kawai. Yanzu na fara azabtar da ke, duka ma sai gobe idan ya fita zaki ga yanda za mu kwashe. Maza ki fito ki dafa wa mijina ruwan shayi, ki soya masa kwai, ki kawo mana ɗaki." Tana harar Amina ta juya ta yi tsaki ta fice. Amina kuwa ta ji wani tsanarsa ta ƙara shiga zuciyarta, ciki kuwa har da Abba. To ko dai yaya Abba ne ya kashe mata iyaye? Nan da nan ta kauda wannan tunanin, ta miƙe ta share hawayenta. Ta ce lokaci ne na ɗaukar fansa, ina ma a ci tana gidan Umma ta ji wannan labarin, wallahi da sai ta azabtar da su da fansar ran mahaifinta da na mahaifiyarta. Haka ta fito da tafiyarta a malkwaɗe kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Abu kuwa zabura yayi jin Samiha ta ce ta tarar da Amina tana kuka, shi yasa bata dawo da wuri ba, wanda kissa ce ta sa ta yi hakan. Hankalin Abba ne yayi matuƙar tashi, to me yasa Amina kuka? Me yasa za ta yi kuka? Yace kuma lafiyar ta kalau. Samiha ta daga kafaɗa ta ce, "Eh, na tambaye ta ta ce lafiyar ta kalau, amma ta ce wai abu ne ya faɗa mata ido." Ya sako daga gadon ya ce, "Bari in je in duba ta, kin san haƙi." Sai kawai ya fice.
Cije leɓe ta yi ta ce, jiyar da jikinsa ke rawa akan waccan nakashashshiyar. To ko dai santa yake yi ne? Kishi nake ƙoƙarin taso mata, ta ji shigowar saƙo wayarta, ta yi saurin ɗauka. Tana dubawa ta ga Habib ne, wani murmushi ne ta yi ta karanta, ya ce, "Hello darling, na tafi ina kewar jikinki mai ɗumi. Rungumar ki da na yi ta sa na kasa sukuni, har yanzu ɗumin jikinki nake ji. Me yasa ban rungume ki sosai ba? Ina da na sanin haka ga soyayyar ki da ke yawo a cikin jikin jikina. Gobe za ki kasance da ni?" Murmushi ta yi, ta karanta saƙon nan ya kai so 10, sannan ta yi wani ƙara ta rungume wayarta. A guje Abba ya shigo ɗakin yana tambayar ta lafiya kuwa. Girgiza kai ta yi ta yadda wayar ƙasa, ya kafe ta da ido. Ita kuma ta kashe masa ido ta rungume shi, yayi ajiyar zuciya yana shafa kanta. Shi ko Alhajin su Sudais zaune yake a ɓangaren sa ya lula duniyar tunani tun dawowarsa daga wajen malam yake cike da tsoro da firgici, san ba shi da sukuni. Hajiya Lele da suke ɗaki tare da Sudes ba su san shigowarsa ba, yana ta sake-sake, ya ɗaga kansa sama yana kallon silin. Ta saman silin yake ganin kadangaru na bullowa, ya zabura ya zauna, idanuwansa ya sauka akan tiles na gidan wanda ko ina kadangaru ne koraye ƙanana ƙananan jarirai birjik. Jikinsa ne ya kama kyarkyarwa yana faɗin, "Waye a nan? Waye a kusa? Su wane ne a nan?" San babu mai jinsa, haka ya ɗage kafarsa sama gudun kar kadangarin su hau masa, ya miƙe a saman kujera yana bin ko ina da kallo. Kadangaru sun yayyame ko ina, ya sa hannu cikin aljihunsa yana ƙoƙarin ciro abin da malam ya bashi. Yana saka hannu don ya fito da shi, ya ga ya koma wata zabgegiyar kadangaruwa, ya yi jifa da ita. Ajuji ce ta bayyana a gabansa tana kallon sa a siffar da ta Amina, amma kalar fatar jikinta ta koma koriya shar. Nan ya soma rawar baki yana ƙoƙarin bata haƙuri. Ta ce, "Ka shirya tona wa kanka asiri ko kuwa na ci gaba da azabtar da kai?" Ta watso masa wannan tambayar, sannan ta zura masa idanu da ke walƙiya kamar madubi. Cikin rawar jiki ya ce, "Ki yi haƙuri." Sai kawai ta ɓace. Kafin ya yi wani yunƙuri ya ji ƙadangaru sun yayyame shi, ya fasa ihu ya fita da gudu waje, suka ci karo da Hajiya Laila da Sudes. Tarkosh tana faɗin, "Lafiya kuwa Alhaji?" Tana bin sa da kallo, shi ma ita yake kallo yana haki yana bin jikinsa da kadangaru suka yanyame. Babu komai sai gumi yake yi. Da ƙyar ya ce, "Na je exercise ne na dawo." Hajiya Laila ta maimaita exercise tana masa wani kallo. "Anya lafiyarka kuwa Alhaji?" Ya girgiza mata kai ya ce, "Me kika gani?" "Lafiya ta kalau." Sannan ya ce, "A Sudes, ya aka yi?" Sudes kallon mara gaskiya yake yi wa mahaifinsa. Hajiya Laila kam ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Mu je ciki mu yi magana." Alhaji Sunusi a ruɗe yake, baya so ta shiga ta ga abin da ya gani, kuma baya so su san asirinsa da ke lulluɓe. Haka yayi gaba suna biye da shi suka shiga ɗakin. Ga mamakin sa bai ga komai ba sai maganin da malam ya bashi. Dukawa ya ɗauka da sauri ya saka aljihunsa ya zauna yana fuskantar Hajiya Laila, duk ya fita hayyacinsa. Hajiya Laila ta yi murmushi ta ce, "Sudes ne yake sanar min da silar shari'arsa wanda yake tabbatar min yana so ya yi jihadin aurenta, kuma na amince masa Alhaji." Sunusi ya washe baki cikin farin ciki ya ce, "Wace ce zaka aura? Faɗa min ko wace ce zan aura maka ita." Sudes ya ɗago kai fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Amina nake so na aura, mai aikin gidan Umma, wadda aurenta nake ganin shine zai fitar da ita daga haɗarin kai mata hari da ake yi." Wani jiri ne ya shiga ɗaukar Alhaji Sunusi. Ɗakin ya shiga juya masa sama da ƙasa, gabansa kuwa faɗuwa yake yi. Sudes ne zai auri yarinyar da yake harin kashewa? Yar da ya kashe iyayenta da hannunsa kuma ɗansa yake so ya aura, yar take tattare da aljanu wanda rabin ta kadangarwa ce. Gumi ne ya shiga sheko masa. Muryar Sudes ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tsunduma ya ce, "Abba, ina tunanin waɗanda suka ɗauke ta ba su yi mata komai ba, ba ita suka ɗauka ba, duk da na bi su na kasa samun su, amma na haddace lambar motar su. Ina son ta duk da halittar ta, san ba kowane namiji ne zai ƙaunace ta ba. Ita ce silar shari'a ta Abba, ba zan manta da ita ba." Gaba da Alhaji Sunusi ya shiga tashin hankali wanda harshen sa nauyi yayi masa. Ya miƙe yayi musu wani irin kallo ya nufi bedroom ɗinsa ya bugo ƙofa. Sudes da Momi suka haɗa ido. Sudes ya ce, "Na san ba zai amince ba." Hajiya Laila ta girgiza kai ta ce, "Ka bar komai a hannuna, tashi ka je kaji." Sudes ya miƙe jiki babu ƙwari ya fice. Ahmad kuwa a ƙauyen Kura ya sauka, bai za mai ko ina ba sai gidan Samina, wanda hankalinsa ya tashi ganin halin da baffanta ke ciki. Inna na zaune a gefensa tana masa fifita, ya gabatar da kansa da yadda ya san Amina a birni. Cikin matuƙar farin ciki baffa yake faɗin, "Ahmad kace sunanka ko?" Ahmad ya jinjina kai, baffa ya ci gaba da magana, "To kafin in baka labarin Amina, zan tabbatar maka da na baka Amina duniya da lahira, ko bayan na mutu.
Sannan zan roƙe ka da ka nemi 'yan uwan Amina ka haɗa su da ita. Kan Ahmad ne ya ɗaure yana kallon Baffa da mamaki. Kenan dama ba su ne suka haifi Amina ba, sannan ba su ne 'yan uwanta ba? Baffa ya ce, kana mamaki ko? Iyayen Amina attajirai ne. Nan Baffa ya ba wa Ahmad labarin Amina kamar yadda aljanar Amina ta ba wa Abba labarin Amina. Hankalin Ahmad ne ya tashi, ya ƙara jin san Amina a cikin zuciyarsa. Sannan Baffa ya gargaɗe shi kar ya faɗa wa kowa. Sannan 'yan ƙauyen nan ba san su ɗin ba kowa nata ba ne. A birni kuwa shigowar Habib ya yi daidai da fitar Abba. Bayan minti 15 wata wawuyar runguma Samiha ta yi masa tana ɗaure da tawul ta sakar masa kitsa kumatu. Amina na tsaye tana kallon su tana shirya abin da za ta yi musu. Suka shige ɗakin Samiha, tawagar ƙawayen Samiha ne su ma suka shigo da ihunsu da tukunyar shisha suka dire a falon suna jinjina kyawu irin na gidan Samiha. Tuki Abba yake yi amma hankalinsa na wajen Amina. Tunanin menene yake damunta yake yi ta canja masa kai. Duk maganar da zai yi mata ba ta kula shi. Gashi yana so ya keɓe da ita saboda yau zai shigar da binciken su wane ne iyayenta, tunda ya ji sunan mahaifinta kamar ya san sunan a wani waje. Ajuji ce ta bayyana a kujera a gaban motar da Abba ke tuƙi, ya ja wani wawan burki sakamakon firgita da ya yi. Cikin rawar jiki Abba ya ja burki yana kallonta, bakinsa ya kasa farta komai, harshensa ya yi masa nauyi, cike yake da tsoro don bai yi tsammanin Amina za ta biyo shi ba. Cikin rawar baki ya soma magana, "Amina, ya aka yi kika biyo ni, me kike so ki yi min a mota?" Bakinsa na rawa yake maganar, nan idanuwanta suka sauya, tsoro ya cika shi. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ba Amina ba ce." Gabansa ne yanke ya faɗi, aljanar Amina ce ta biyo shi kenan, to me yasa ta biyo shi, me za ta yi masa? Jikinsa sai ɓari yake yi. Ta ci gaba da magana cikin dasasshiyar murya tata ta manya ta ce, "Ajuji ce uwar Amina, na san baka san sunana ba, to yau ka sani. Ba wani abu ne yasa na biyo ka nan ba, sai dai in shaida maka na samo makashin iyayen Amina." Gabansa ne ya yanke ya faɗi, nan ya samu ya saita natsuwarsa duk da a tsorace yake. Gashi ga aljana a cikin motarsa. Ta ci gaba da magana da faɗin, "Makashin iyayen Amina kuma wanda ya sa a sato ta, gurin ɗaukar ta ne aka so a ɗauki Farida ƙanwarka, wanda ba da ban taimako na da na Amina da na Allah ba, idan ta je hannunsa to tabbas da kashe ta zai yi, tunda ya san za ta tona masa asiri. Ba wani ba ne face Alhaji Sunusi mijin ƙanwar mahaifiyarka, wato Hajiya Laila mahaifiyar Sudais, wanda ya yi yunƙurin yi wa Amina fyaɗe." Abba kam suman zaune ya yi. Ji yayi kamar ta ɗora masa shakin jin sunan wanda ta ambata, wai Alhaji Sunusi, mijin kanwar Umma, kanwarta da ta fi so da shakuwa da ita, shine ya kashe iyayen Amina. Kan Abba ne ya soma juyawa, nan da nan jikinsa ya ɗauki rawa, gumi kuwa kamar ana watsa masa ruwa a jikin nasa. Kallonsa take yi, ya ɗago idanuwansa jajir, kallo ɗaya ya yi mata ya kauda kansa, yanda idanuwanta ke bashi tsoro. Ganin Abba ya kasa magana ta ce, "Na san ba lallai ka yarda da magana ta ba, amma ka yi bincike, sannan ina so ka sani idan na ga dama zan matse shi da azabtarwata da tsoratarwata har sai ya magantu, amma ba na son hakan. Na fi so ka kwatar wa Amina haƙƙin ran iyayenta kamar yadda ka yi alƙawari. Sannan akwai abubuwan da zan yi wanda za su tabbatar maka da Alhaji Sunusi shine ya kashe iyayen Amina, mahaifinta uban gidansa ne." Da sauri Abba ya ɗago kai ya kalle ta, sannan ya kauda idanuwansa. Tabbas ya san Alhaji Sunusi yana da ubangida wanda ya mutu da dadewa, wanda shine silar arzikinsa. Ya dago kai zai yi magana ya ga ta bace. Abba kam kasa tuƙi yayi, ya kifa kansa akan stiyarin motar, jikinsa sai kyarma yake yi. Ta yaya zai fara wannan aikin? Ta yaya zai tona wa mijin kanwar mahaifiyarsa asirin yayi kisa? Ta yaya zai fuskanci wannan kullin da ke gabansa? Ta yaya zai kwance shi ba tare da an samu matsala ba? Ya dago fuskarsa ya sharce gumin da ke tsatsafowa a fuskar tasa, kansa kuwa kamar ana buga masa guduma. Haka ya tada motarsa, duk a firgice yake, cikin tsananin damuwa yake tuƙi har ya iso kamfaninsu. A can gida kuwa hayaniyar ƙawayen Samiha ta sa Samiha ɗan tsorata tana kallon Habib wanda ke riƙe da hannunta yana yi mata tafiyar tsutsa da yatsunsa. Gaba ɗaya jikinta ya saki, wani irin feelings take ji. Jin hayaniya ya sa ta yi saurin miƙewa, shi ma ya miƙe yana faɗin, "Lafiya kuwa?" Tambayar ta yake cike da tsoro, gabansa na faɗuwa. Gyara ɗan kwalinta da ya zame ta yi, ta ƙarasa ta leƙa Sulubuna ta hanga, ta jawo ta ja numfashi, ta danna ƙirjinta da ke bugawa ta ce, "Alhamdulillah, Sulubuna ne, wallahi na ɗauka su Farida ne." Ya tsana fuska yayi yana kallon ƙirjinta, idanuwansa sun yi jajir, ya sa hannu ya janyo ta ta faɗa jikinsa, ya shiga shinshina wuyanta.
Yana yawo da hannunsa ta bayanta. Ɗago rinannin idanuwan ta yi ta ce, "Habibi, kana so ka rikita ni ko? Ga baƙi fa na yi, duk da cewa ƙawaye na ne ba su da matsala." Ya jinjina kai, da ƙyar ya sarrafa kansa ya ce, "Masu hana rawar gaban hantsi ba." Ta yi murmushi ta kanne masa ido. Amina ce tsaye tana kare musu kallo, dukkaninsu sun sha wanduna, ga wani kitso da ya zubo a gadon bayan Zubi. Ta yatsa na fuska tana kallon Amina ta ce, "Halan baki iya gaisuwa ba ne ko?" Amina dai kallon su take yi, bata ce komai ba. Lubna ta ce, "Ina matar gidan take? Kira mana ita. Idan kuma mijinta baya nan mu fada." Suka yi dariya, sai ga Samiha ta fito. Tana ganin su ta yi ihu, suka rungume juna. Lubna na ganin Habib wani iri, ta tsirawa Samiha ido da alamar wannan fa. Samiha ta yi murmushi ta ce, "Sunansa Habib, duk ɗaya ne." Zubi kuwa kallonsa take yi tana jinjina kai. Zuciyarta cike da makirci ta ce, "Wannan kamar abokin Abba ɗan Maliki." Jinjina kai ta yi, ‘yar kwafa Samiha ta yi, ta dawo da ita daga sake-saken da take yi ta ce, "Ke dalla ba za ku gaisa ba?" Ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Nice to meet you." Nan Samiha ta bar su tare da Habib a falo, ta wuce ciki wajen Amina. Tana kicin tsaye ta kafe window da ido ta ce, "Ke me yake kallo a waje ba ƙauya?" Amina bata juyo ba, kuma bata amsa ba. Samiha ta finciko wuyan Amina wanda yasa ta juyo da sauri tana kallonta. Ta ce, "Maza ki dafa min abinci kala-kala, kin ga na yi baƙi, ƙawaye na ne suka zo, yanzu nan nake so ki dafa abincin nan da minti 30." Ta watsa mata harara ta fice. Amina ta girgiza kai ta yi kwafa ta ce, "Zan yi maganin ki a cikin gidan nan, daga ke har mijin naki, sai na hana ku zaman lafiya tunda shi sauna ne." Ta yi tsaki ta juya, idan ta ne cicciko da hawaye, ta buɗe durowa ta ciro tukwane, nan da nan ta soma aikin girki kafin ka ce mai gida ya cika da ƙamshi. Drinks ta fito da shi daga fridge, ta jera cups a tire ta fito, hancinta ya bugi wannan kamshin. Ta yi saurin ɗauke numfashinta ta dawo da shi, tana danno kai falo idan ta yi tozali da Sulubuna da Zubi da wata ƙanwarsu, sai Habib da Samiha suna gasar zuƙar shisha. Daidai nan Samiha ta karɓa ta ja, tana fitowa da shi ta hanci suka saka ihu. Kowa ta shigo falon ya tarnike da hayaki, sai ta yatsuna hanci tana tari, ta ajiye ta fice. Mamakin Samiha da Habib shine ya kashe ta, ta ci gaba da aiki a kicin ɗinta tana ƙoƙarin haɗa abinci. Ganin su Zubi sun sha sun yi tatil mai bugarwa, hakan ya bawa Habib damar janye Samiha suka shige ɗaki suka bar sa nan suna tambele har suka yi bacci. Yana shiga ɗaki da Samiha ya kashe wuta, wata cafka ya mata kamar mayunwacin zaki yana shinshinarta har suka faɗa gado, dukkaninsu ba sa cikin hayyacinsu. Zubi ce ta tashi tana haɗa hanya ta biyo ta ɗakin Samiha, yadda take jin saukar numfashi yasa ta tsaya cak tana jin sumbatu ƙasa-ƙasa. Ta kasa kunne ta ji Samiha ce tare da Habib. Gefen ƙofar ta koma ta ɗallaɓe tana hango su, sai kawai ta jinjina kai ta yi murmushi. Wata dabara ce ta faɗo mata, ta yi saurin ɗauko wayarta ta koma ta baya wajen window ta saka bidiyo. Amina dai ta sha mamakin ganin bata ga Samiha da Habib a falo ba, sai ƙawayenta kawai. Tana ta waige-waige, tana shiga kicin ta ɓace ɓat, ta fito ta bangon ɗakin Samiha. Abin da ta gani yayi matuƙar razana ta, amma su ba su ganta ba, sai ihu suka ji. Kafin su farga suka ga ƙadangaru sun yi kansu. Samiha da Habib suka rungume juna waje ɗaya. Ƙadangare na yawo a cikin bargon da suke. Tsoro ne ya kama Samiha, ta diro daga gadon ta ɗauki rigarta ta zira. Shi ko Habib ƙadangare kawai ke bin jikinsa yana ƙoƙarin cafkarsa, amma ya kasa. Da ƙyar ya sako ya saka kayansa suka fito da sauri suna waige-waige suna haɗa ido ya ce, "Wai menene haka ne? Wani abu ne wannan?" Samiha a firgice take, ta fara tsorata da lamarin ƙadangaren nan, jikinta sai rawa yake yi. Lubna ta ce, "Wai menene haka kuka fito kuna muzurai?" Shafa kai Habib ya ce, "Wani sirri muke yi shi yasa." Samiha ta yi murmushi tana kallon yadda Zubi ke kallonta. Ta ce, "Dalla ke kuma me yake kallo na kamar wata mayya?" Yar dariya Zubi ta yi ta miƙa mata hannu suka tafa ta ce, "Ƙawata an hantse." Nan Samiha ta watsar da komai da kiranta na tsoro ta zauna suka soma cin abinci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.